إن الله لا يحب كل مختال فخور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kamar kullum za mu tashi aya ta 73 daidai cikin Suratul Yunus. Idan al'umma ba su manta ba, a jiya muna ta bayani akan shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, gwagwarmayarsa wajen yin da'awa, gwagwarmayarsa da al'umma, shekarunsa da kuma wasu abubuwa da suka shafi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Hasalan shi ne farkon manzanni. Shi sa duk mutumin da zai fara da'awa ya kamata ya karanci tarihi da kuma kissa ta Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, domin shi ne farkon wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fara turowa matsayinsa na manzo. Ba ana nufin babu mutanen kirki kafin shi ba, hasalan ma akwai mutanen kirki wanda suke iyayensa da kuma kakanni, kamar su Annabi Idris alaihi salatu wasalam, kamar shi Annabi Adam alaihi salatu wasalam, da kuma wasu al'ummu da suka shuɗe a baya. To amma dai da al'umma ta fara lalacewa na farko a duniya, to sai Allah ya turo da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. To kuma sai al'ummar Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba mu labarinsu, me ya samu wannan al'ummar. Sannan kuma kada mutum ya manta, idan ka kalli gwagwarmaya ta shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, to za ka ji sauƙin yin da'awa a rayuwarka. Za ka fahimci cewar duk wani wahala da za ka yi wajen kiran al'ummarka zuwa ga addinin gaskiya, to za ka samu wannan wahalar sauƙi gare ta idan ka jona ta da abin da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya fuskanta. Domin duk yadda Annabi Nuhu ya yi, kamar inda nake mana bayani, wato matarsa bata musulunta ba, ɗansa bai musulunta ba, sannan waɗanda suka musulunta kaɗan ne. Wannan kuma ba ya nuna cewa bai iya wa'azi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari abin da zai fara tashin alkiyama. Za ka samu wani annabi ma shi kaɗai ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo duniya ya yi wa'azi, duk duniyar da yawa wa'azi babu wanda ya imani da shi. To kuma wannan bai nuna cewar shi annabin ya gaza ba, bai kuma nuna cewa shi wannan annabin ya faɗi ko kuma ya yi asarar da'awar da ya zo a kanta ba. Da haka daga nan sai ɗan adam ya fahimci wani abu. Duk lokacin da za ka je ka isar da saƙo, to akwai riba a isar da saƙonka. Ba kawai lokacin da ka isar da da'awarka a karɓa ba, a'a. Idan ka zo da duk wani tsari na karɓar da'awarka, to kana da ribar wannan da'awar da ka yi, ko an karɓa ko ba a karɓa ba. To wannan ɗan adam ya kamata ya san da wannan. Da haka lokacin da kake so al'umma su musulunta, sai ka je gurinsu ka ce su musulunta, ka kuma zo musu da hikima da kuma wa'azi kyakkyawa, kana da wannan ladan. Wannan na farko kenan. To sannan in suka musulunta kuma ka ƙara samun ƙarin lada da kuma daraja. Idan kuma ba su musuluntan ba, kan nan kuma za ka iya samun wani irin lada, shine za su iya sassauta maka gabar da suke maka. Don wani kawai zancen ka zo gurinsa ka isar da saƙo, to sai yanzu baya gaba da kai, domin aƙalla ya ji wasu maganganunka kuma ya saba da kai. To shi yasa ita kuma da'awa duk yanda aka yi ta riba ce ga wanda ya aikata ta. Idan kuma aka ƙin yin da'awa, to ita kuma al'umma lalacewa take yi. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yabi al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yake cewa kuntum khaira ummatin, yace ukhrijat lin-nasi. Duk cikin al'umma ba a taɓa samun al'umma da ta kai alherin al'umma manzon Allah ba, wadda aka taɓa fitar da ita cikin al'umma. Dalili ne kawai guda ɗaya: ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Shine kuna yin umarni da aikin alheri kuma ku yi hani ga mummuna aiki. Wannan ita ce da'awa. Ita da'awa shine ka dubi alheri ka kira mutane zuwa gare shi, kan nan ka dubi shari ka yi ƙoƙari ka kange jama'a kada su afka. Sai dai ɗabi'a ta mutum in ya dirfafa shari sai da ƙyar ake iya riƙo shi. Gashi zai afka cikin bala'i, to amma kuma sai dai ka riƙo shi da ƙyar.
Wani lokacin kuma ya fi ƙarfinka. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa aba aktharan nas illa kufura. Mafiya yawan mutane cewa suka yi sun ƙi yadda, sai dai su yi kafirci. To Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wannan da'awa da ya je ya gabatar wa al'ummarsa, a ƙarshen ƙarshen wani abu ya faru. Wasu sun yi imani da shi, 'yan kaɗan ne, mafiya akasarin al'umma ba su yi imani da shi ba. Amma me ya faru lokacin da suka ƙaryata shi? To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa:
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
To a nan Allah maɗaukakin sarki sai yake ce da mu fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Babu abin ciwo ka zo da gaskiya a ce ƙarya kake yi, musamman kuma a ce gaskiyar daga Allah, musamman kuma mutum ya zan manzo ko kuma annabi na Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ba shi da shakku akan cewar Allah tabaraka wa ta'ala shi ya aiko shi. Kan nan kuma wannan gaskiyar da ya zo da al'ummar da shi su ce ƙarya yake yi. Al'umma maƙaryaciya ce take iya jura a ce da ita ƙarya take, amma al'ummar da ba ta ƙarya, babu cin mutuncin da ya kai ka yi magana a ce ƙarya kake yi. To shi yasa waɗannan annabawa babu maƙaryaci a cikinsu ko ɗaya. Kai hatta al'ummar da ta shuɗe a baya ba a yi su maƙaryata ba. Abu Safiyanu, wanda yake sarkin Maka ne, yana kafiri suka haɗu da Hirƙal. Hirƙal ya masa tambayoyi. Daga cikin tambayoyin da Hirƙal yake masa, sai yake gaya masa cewa zan maka wasu tambayoyi, amma ga wasu mutane guda biyu da manzon Allah ya aiko su da saƙo zuwa Hirƙal. Ya ce su koma bayan Abu Safiyanu, shi kuma Abu Safiyanu ya fuskanci shi. Idan Abu Safiyanu ya yi ƙarya su faɗa masa. Abu Sufyan yake cewa laula lahaya min ayi usiru alayyal kadhiba lakadhabtu anhu. Da ba don kunyar kada a gada min da ƙarya a rayuwata ba, da na yi wa manzon Allah ƙarya. Amma ya faɗi wannan maganar ne lokacin da shi ɗin ba musulmi ba ne, kafiri ne. Yake ganin abun kunya ne a ce shi ya yi ƙarya. Umayya ibn Abi Salta ƙarya ya yi, kuma sai ya ji kunya kada a gane ya yi ƙarya, har ya bar duniya bai musulunta ba. Domin abin da ya faru, Umayya ibn Abi Salti ya buɗe baki ya gaya mutanen garin Maka cewa shi ne annabin ƙarshe. To kuma wasu al'ummu suka rinka tunanin ko haka ne. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka aiko shi da risala, to kuma sai ya bayyana ga dukkanin al'umma cewa Umayya ba annabin ƙarshe ba ne, ga annabin ƙarshen na gaskiya shine sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da shi Umayya ibn Abu Salti ya ji wannan maganar, ya fahimci gaskiyar, amma yana tsoron ya dawo baya ya ce maganar da ya faɗa a baya ba haka take ba. Yana kallon in ya faɗi maganar, in ya ce ba haka take ba, to yanzu ya zama maƙaryaci a gaban mutane kenan. Akan tsoron kada a ce shi maƙaryaci ne, aka wayi gari har ya bar duniya bai musulunta ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin waƙoƙi ko kuma ƙasidoji wanda Umayya ibn Abi Salti yake yi, sai da ya kasance yana ce da wani sahabinsa Sharid ibn Amru, ya ce ka rera min wa'annan ƙasidojin Umayya ibn Abi Salti in ji. Ya yi masa guda, ya ce ƙara kawowa. Ya yi masa na biyu, ya ce sai da na masa baiti guda 100 sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshen ta manzala yake cewa wa kada Umayya ibn Abi Salti ay yuslima, saura kaɗan Umayya ɗan Abi Salti ya musulunta, amma bai musulunta ba saboda kalmomin suna da zaƙi kuma sun so su yi kusa da gaskiya. Amma abin da zai baka mamaki shine abin da ya hana shi musulunta shine tsoron kada a ce shi maƙaryaci ne. To shi sa al'ummar da suka shuɗe a baya, mu yanzu ba ma iya ganewa. Idan aka ce an ƙaryata mutum, to ba ma ganewa, saboda irin al'ummar da muka tsinci kan ma'ana. Mu nan gurin ƙarya ado muke yi da ita, su kuma can ƙarya a bar kunya ce, a ce a rayuwarka ka taɓa yin ƙarya. To shi sa kafiran ma ba su cika yin ƙarya ba, balle kuma wanda yake Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ba a taɓa jarabarsu da ƙarya ba tun farkon haihuwarsu har lokacin da Allah Ubangiji ya ɗauki ransu. To Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam bai taɓa yin ƙarya a rayuwarsa ba. Mu'jiza ta farko ta kowace annabi, kamar yadda malamai suke bayani, shine annabin na zuwa da wasu irin ɗabi'u wanda hankali kubutacce ba na mahaukaci ba Bai isa ya karyata shi ba, saboda kowane ɗan adam ya gamsu cewa mutumin kirki ne. Kenan yana da shimfiɗa ta ɗabi'u kyawawa kafin ya zo ya ambata mutane ce shi annabin Allah ne. To kuma haka Annabi Nuhu yake. Amma duk waɗannan maganganun da Annabi Nuhu ya yi, wanda yake cewa inni da autuhum jihara summa inni a'lamtu lahum wa asrartu lahum mi israra wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara. Waɗannan romo da kuma yanda yake musu wa'azi, dukkaninsa bai sa sa yi imani da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba. Ƙarshen ta me ya faru? Allah ya ce fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Wannan ya isa cin mutunci. To da suka ƙaryata shi, Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kuma bawan Allah, Allah baya barin shi haka. Idan ka cutar da shi, to kuma sai Allah ya cece shi. To shine Allah yake cewa fana jainahu, sai muka tseratar da shi ta hanyar shiga cikin jirgin ruwa, aka yi ruwan tufana, shi kuma Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam Allah ya tseratar da shi. Amma barin faɗa muku wani abu. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, lokacin da Allah zai cetar da shi, Allah cewa ya da shi ya je ya kera jirgin ruwa da hannunsa, bi a'ayunina wa wahayina, ka je ka kera, muna kallon ka, muna kallon ka da idanuwanmu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa wahayina, kuma wahayi ne daga gare mu ka kera jirgin ruwa. Ai bai gagari Allah ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da jirgin ruwa haka kawai sai Annabi Nuhu ya shiga. Bai bagari Allah Tabaraka wa ta'ala ba a halaka kowa, ruwan na cin kowa, shi kuma inda yake tsaye ruwan ya ƙi cinsa. Amma sai Allah ya ce da shi ya ji ya yi aiki. To kenan ɗan adam ya gane, ko da kana kan gaskiya, ɗaura hannayenka a kan ƙirjinka baya fitar da kai. To sai ka tashi kayi wani yunƙuri na alheri kafin ka kai gaci, domin Allah ne zai tseratar da shi akan alƙawari aka yi, kuma Allah la yukhliful mi'ada. Idan Allah ya alƙawari, Allah baya rusa shi, Allah kuma baya saba shi. Amma Allah ce ka je ka ƙera jirgin ruwa, kuma ya jima yana ƙera jirgin ruwa. Idan suka wuce gurinsa, sakhiru minhu, sai suka dinka masa izgilanci, saboda idanuwansu nan yake kallo, baya hangen nesa. To inda garin da babu ruwa a ciki kuma kaga mutum na ƙera jirgin ruwa, to idan mutum hankalinsa bai kai nesa ba, baya iya gane me ake nufi. To sai Allah ya sa ya ƙera. Ku duba aikin da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya rinƙa yi na ƙera jirgin ruwa. To balle kai ba annabin Allah ba ne kuma kake buƙatar Allah ya taimaka maka, sai ka tashi ka aiki. Limithli hadha falyamal al'amilun. Idan kana son wannan nasara ta aljanna, ko kana son nagarta ko ci gaba a rayuwarka, mai aiki ya tashi ya aiki kawai. Shi yasa Allah ke cewa an laysa lil insani illa ma sa'a. Idan kaga ka samu wani abu na riba a rayuwarka a kiyama, to aiki kai. To wannan aikin da za ka yi da kuma niyya kyakkyawa, to kuma sai Allah ya maka kyauta. Don ba kawai mujiradin aikinka ba ne baka wannan abu. Babu bil adama da zai shiga aljanna ya ce aikinsa ne mujiradi ya bashi aljanna. Yaushe kake da aikin da zai baka aljanna? Sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗa mana, yake cewa babu wani abu mutum a cikinku da zai shiga aljanna don mujiradin aikinsa. Suka ce ya Rasulullahi, haka? Ya ce wallahi hanni illa ayyata gammadani Allahu bi rahmatihi, sai dai idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya lulluɓe ni da rahama irin tashi shi, to shikenan sai in shiga aljanna. Mutum zai rinka mamaki, to kuma Allah ya ce mu yi aiki, kuma ya ce aikin ba zai kai mu aljanna ba. Ai aikin da kake yi wani ƙoƙari ne kake yi don ka samu lada, amma ladan da za a baka ya fi ƙarfin aikinka. Bari in baku misali, har mutum ya bar duniya ba zai yi raka'a miliyan 1 ba har ka bar duniya. Domin ɗan adam yana raka'a guda 17 a kullum. A shekara kana da kwana 300 da nawa? Da 60. Idan kai so 17 sai ka ji ina bayani akan rako'i na wajibi. To kan nan kuma idan ka wuce a matsayinka a ƙirga ka yi shekara 100, ya kai miliyan 1? Ina fata an fahimta. To ɗan adam sai ya kawo abu cikin hankalinsa da tunaninsa, ba ka raka'a miliyan 1 a duniya wacce take ta farilla, amma kuma Allah ya ɗauki aljanna ya baka. Amma da Allah zai ɗauke maka ni'imar ido kaɗai, sai ka je a baka fatawa a ce da kai, malam, idan kana so idan ka ya dawo sai ka raka'a miliyan 2, amma in kai idan ka zai dawo. Na tabbatar babu wanda ba zai wannan raka'o'in ba. To.
Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala babu irin ni'ima da Allah bai baka ba. Ya baka ni'imar idanu, ya baka ni'imar hankali, ya baka ni'imar ciki, ya baka ni'imar rayuwa, hatta ni'imar numfashi. Idan baka sani ba, ka je asibiti a sa maka oxygen, ka ga nawa za ka rinka biya duk bayan awa 24. Amma Allah yake baka ita kyauta kuma bai tambaye ka wani abu ba. To idan za a zo a ce a matsayinka na bil'adama a ɗauko wannan aikin naka kai, a zo a ce za a haɗa da ni'imar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ma, ai sai dai a biyo ka bashi. To shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala idan kai aikin sai a maka kyauta. To shi yasa aka ce idan Allah ya shigar da kai aljanna, wannan falalarsa ce. Idan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shigar da mutum wuta, Allah ya sa babu dan wuta a cikin nan, to shi kuma wannan adalci ne irin na Allah Tabaraka wa Ta'ala. To Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam tsira zai yi, Allah ya ce da shi ya aiki. Hatta Annabi Musa, wanda za mu karanta tarihinsa nan gaba bayan labari na Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, da zai ratsa kogin Nil ya tsira daga Fir'auna, Allah ya ce sai ka ɗauki sandarka ka doki ruwa. Ba a ce kawai zai ga ya ɓace ba, sai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi aiki. Kenan ɗan adam ya gane ita duniya gaba ɗaya ana buƙatar kai aiki. Duk abin da kake nema sai ka yi aiki domin samun sa. To sai ake cewa man arada al-akhirah wa sa'alaha sa'ayaha. Idan lahira kake nufi, to kuma kai mata aiki irin nata, to sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka ribarta. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa a nan gurin fana jainahu, sai muka tseratar da shi ta cikin jirgin ruwan da shi ya kera. Kada kowa ya manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya umarce shi da yin hijira. Ba ya hijira ba ne a karan kansa, amma da cikin wahala manzon Allah ya fita. Allah bai ce kawai ya ɓace ba, amma Allah ya ga dama zai ɓace ko a ga ba a ga manzon Allah ba. Idan Allah sallallahu alaihi ya ga dama kawai sai a ga manzon Allah a garin Madina. Amma sai da manzon Allah ya nemi wanda ma zai masa rakiya, aka dinka tafiya, wane ne addalil da zai nuna masa hanya, aka samu, aka dinka kawo masa abinci, har ya zo ya shiga cikin wani kogo. Aka zo ana neman a kama shi, Allah Ubangiji ya kawo gizo-gizo da kuma kuciya ta kwai, wanda in ka kalli gurin sai ka ce wannan tsohon guri ne, mutum bai shiga ba, ya samu kariya. To kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yake tabbatar mana da cewa Allah yana tare da su. Lokacin da Abubakar ibn Abi Quhafa ya tsorata, ya ce ma zannuka bi ithnaini Allahu salisahuma, me zadanka da mutum guda biyu, Allah shine na ukunsu, shine manzon Allah da Abubakar ibn Abi Quhafa, Abubakar ne Siddiq. Allah ya tseratar da su ta aiki, ta ƙoƙari da kuma wahala da suka yi. Duk ribar da kake so a duniya, ka tashi ka aiki. In dukiya kake so, ka aiki. Idan daraja kake nema ta duniya, ka tashi ka aiki. In kana so ka shiga aljanna, ka tashi ka aiki. Idan kana so Allah ya taimaka maka akan komai, ka tashi ka yi aiki. Idan ka kwanta, to dama Allah Ubangiji ya sauƙi. Wannan shine abin da zan faɗa kawai. To Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana a nan gurin cewa fa najjaynahu, to sai muka tseratar da shi, shi Annabi Nuhu, wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi akan wannan imanin. Domin wasu mutane sun yi imani da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, amma ba su da yawa. Iya wa'annan mutanen ba su cika mutanen gidansa ba, domin na faɗa muku cikinsu babu matarsa, a cikin waɗannan mutanen babu ɗansa. Kai hasalan an kai wani irin gaci ƙauna wadda uba ke waɗa, ya ce ya bunayyar kab ma'ana, ga shi ruwan dufanan ya zo, ga al'umma cikin jirgin ruwa, ga shi ana cikin tsabar bala'in fitina. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya kalli ɗansa ya ce irkab ma'ana, ka zo ka hau tare da mu, domin alwaladu qurratal aini, shi yaro farin ciki ne. Idan kana da ɗa yana sanya maka farin ciki, idan ka saba Allah kuma ya zama maka azaba. Shi yaro farin ciki ne, in ka saba Allah sai ya zama maka bala'i da fitina. Da haka in ka ga an samu wannan, kai kuma sai ka gyara rayuwarka. Domin haka Allah yake ci faɗa, kada su burge ka dukiyarsu ko kuma 'ya'yansu. Inna ma yuridullahu ay yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Abinda Allah yake nufi ya azabtar da su da wa'annan 'ya'yan da wa'annan dukiya a rayuwar duniya. Allah kada ka azabtar da mu da ni'imar da muke nema Allah. To Allah shi Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa mana cewa haka Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya buƙaci wannan ɗan nasa ya taho su hau. Me yake ce da shi? Ya ce sa'awi ila jabalin Ya asimu ni minal ma. Ba zai bi uban ba. Gabar mutuwa da bala'i, yana kallon akwai wata hanyar tsira ba hanyar Allah ba. Haka yaron ya tafi. Nan fake me ya faru? Domin shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam duk da haka yana tausayawa ɗansa. Ya ce, ya Allah, inna bni min ahli wa inna wa'adakal haqq. Ya ce, Allah, ɗan nan nawa dangina ne, jini na ne, kuma alkawarinka gaskiya ne. Allah yana neman Allah ya tausayawa yaron. Allah ya ce wannan abin da kai innahu amalun me ghairu sali, domin innahu laysa min ahlik, a yanzu ba ahalinka ba ne, domin ya riki bautar gumaka, kai kuma ka riki bautar Allah wahada shi kadai, ba za ku taba zama ɗaya ba. To sai Allah yake faɗa masa wannan tunanin kansa wani tunani ne wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, da haka kada ma ka ƙara yi. To shi kenan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya haƙura. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo sai da ya tara duk danginsa, ya tara Banu Hashim, ya kana Banu Abdulmutallib, ya tara kowa da kowa kan nan da 'ya'yansa, yake ce da su kowa ya tseratar da kansa daga wutar jahannama. Ya ce, ya faɗi ma 'yar Muhammad, salini min mali ma shi iti, amma la agni anki min Allah shi'a. Cikin dukiya ta ki tambaye ni abin da muke so, matsayina na uba gare ki kuma wanda nake ƙaunar ki, dukiya mallaka ta ce, ina da dama in baki. Ai mutum na da damar tasarrufi da dukiyarsa. To shi yasa Abu Talib, wato lokacin da aka zo Abrahata zai rushe Ka'aba, ai Abu Talib ya je ya samu Abrahata. A lokacin kuma ƙasashen Larabawa mutanen Ethiopia ne suke musu mulkin mallaka. Wannan ya zo a cikin tarihi, sai lokacin su Saif ibn Ziyadin aka samu waraka akan wannan. To sai aka waye gari shi Abrahata zai rusa Ka'aba, kuma wajen tafiyarsa sai ya kora raƙuma na Abu na Abdul Muttalibi. Shikenan Abdul Muttalibi ya zo ya samu shi Abrahata, yake masa 'yan tambayoyi. Da ya gan shi, shi Abrahata sai ya ji daɗi, domin shugaban mutane ne ya zo ya same shi. Ya kuma ɗauka zai masa magana ne kan Ka'aba. Yana zuwa bai zo da shi kan kujera ba, sai ya ce duk mu zauna a ƙasa, don yana kyamatar Abdulmuttalibi ya zauna kan kujera tare da shi. Da aka sai ce, me ya kawo ka? Sai ce, ba abin da ya kawo ni, raƙuma na ne wanda kame ka karɓe a hanyar da nake so ka damun da kayana. Sai ce, amma ka ban mamaki, kana shugaban mutane, in zo zan rusa abin da kuke alfahari da shi ko Ka'aba, amma ka zo kana tambaya ta dukiyarka. Sai ce, eh, akwai dalili. Su raƙuman nan da kake kallo dukiya ta ce. To shi kuma wannan Ka'abar yana da ubangijinsa, da haka ni ka bani nawa, shi kuma ubangijin Ka'aba ka ce ta tare da shi. To abin da sa na kawo wannan saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake ce da Fatima, salini min mali ma shi iti, in dai dukiya ce ki tambaye ni abin da kike kwaɗayi da sha'awa, amma la agni anki min Allah shay'a, in dai a wurin Allah ne ba zan iya tseratar da ke da komai ba. To shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi man batta bihi amalu lam yusra bihi nasabu. Nasabarka da kake ta kallo ba ta kai ka ko ina idan aikin ka ya daƙire ya rinka tafiya na dodon koɗi, ka kasa komai wajen aikin addini, kana tunanin ɗan wane ne kai, jikan wane ne kai, dangin wane ne kai, ba zai amfana maka da komai ba a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Abu guda ɗaya ne yake amfana ka gurin Allah, shine kalimatu mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ka faɗe ta daidai kake da duk mutumin a duniya in dai mutumin musulmi ne, kuma ka fi kowane mutum a duniya in dai bai zan musulmi ba. To shi sa daga lokacin da kai kalmar shahada, duk mutum da bai zan musulmi ba kafi shi. To wannan kalmar shahada ita kaɗai ce za ta tseratar da kai, amma danginka, zuriyarka, waye kai baya cetonka. Kamar yadda manzalla yake gaya Fatima, kamar yadda manzalla ya gaya danginsa, kamar yadda manzalla ya gaya mutanen garin Makka. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fanajjaynahu, sai muka tseratar da shi, wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, fil fulki, cikin jirgin ruwa. Mun san wani irin jirgin ruwa ne. Allah ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Kun san menene? Fale-fale ne na katako da kuma ƙusoshi, da shi aka ƙera wannan mai Jirgin ruwan tafkeke, ba ƙaramin jirgin ruwa ba ne. Annabi Nuhu ya aiki, aiki ne ba ƙaramin aiki ba, domin kada ku manta cikin jirgin ruwan fa ba kawai mutane aka ɗiba ba. Allah ce da shi ya ɗauki duk wata dabba min kulli zawjaini ithnaini wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum. Duk wani irin dangin halitta ya ɗauki namiji da mace ya sanya a cikin jirgin ruwa. Ko kun san ba kaɗan ba ne wannan abin. To wannan shine abin da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ƙera akan alƙawarin Ubangiji. Allah bai kawo masa jirgin ruwa daga innama amruhu ba, amma Allah zai iya yi. Allah zai iya ce da jirgin ruwa kun fayakun, domin inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Ubangiji in yana nufa abu zai ce kasance, ko sai abin ya kasance. Amma Allah bai ce da Annabi Nuhu jirgin ruwan kasance ba sai ya kasance. Sai ya ce ka je ka yi aiki, kai dai muna kallon ka. Kuma ya kera wannan tafkeken jirgin ruwan wanda yanzu in aka baka aka ce ka kera shi akwai aiki a cikinsa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi nake cewa waje alnahum khala'ifa, sai muka sanya waɗannan dangogi waɗanda aka tseratar suka zama to su ne suka zama mamaya a duniya, domin duk duniyar kuma Allah ya tafiyar da su. Lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam lokaci ne wanda duniyar bata cika yawa ba. Wasu malamai suka ce suna dunkule ne a guri ɗaya. To sai Allah ya halaka su, waɗanda suka wanzu kawai su ne mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da shi da waɗannan dabbobin da aka ɗauka, amma ruwan ya cinye ko'ina. Kuma mun ji abin da ya faru, tana da alama. Allah ce wa fajjarnal arda uyuna faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Wannan abin da ya faru kenan, ƙasa ta tsage, sama ta rinka zubar da ruwa. Kan nan alamar farko da ke cewa fara tannur, za ka ga tanda ta dutse ta farke ta ɓuɓɓugar da ruwa. To ka riga ka san lokaci yayi, sai a je a shiga wannan jirgin ruwa. Haka suka shiga cikin jirgin ruwa, mutane suna kallon ba su san abin da suke ba. Wannan ya zama maka abin hankali, ka gane wanda ya fi ka hangen nesa ya fi ka hankali. Kuma a rayuwarka ka zama kullum kusa kake kallo, ka dinka kallon nesa, darasi ne gare mu. Lokacin da ake kera jirgin ruwan ba ma ruwa, to hankalin mutum ba zai iya kawo masa ba sai in ya yarda da Allah. To shi sa lokacin ka yi tunanin abin da babu matsalarsa a yanzu, domin gobe za a iya samun mai matsalarsa shi. Allah Ubangiji mana jagoranci. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce da mu wato waja'alnahum khala'ifa, sai muka sanya su suka zama su ne khalifofi. Duk duniya ta ƙare sai wayannan mutanen suka tsira. Kuma kun san bayan wannan waja'alna zuriyatahu humul baqin, sai Allah Ubangiji kuma ya albarkaci zuriyar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, su ne suka yi tsatso suka zama kuma har yanzu. Shi yasa wasu malaman suke cewa wa'annan al'ummar da aka tseratar, wanda ya samar da baya da ya rage a duniya shine dai Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Sai Allah Ubangiji ya masa albarka a cikin zuriyarsa ta zama har yanzu tana nan. Shi yasa al'umma suke kiransa Annabi Adamu na biyu. Lokacin Annabi Adamu aka dinka haihuwa, aka samar da al'umma, aka zo kan Annabi Nuhu, sai kuma Allah ya halakar da al'ummar, sai ya kasance daga dangin shi kuma Annabi Nuhu aka tsirar da kowace irin al'umma ita kuma wadda ita ce muke kanta har me yanzu, wanda yanzu ga mu nan mun riga mun cika ko ina. Allah ne ya masa albarka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa agraqal ladina kazzabu bi ayatina. To sai muka nutsar da waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu, sai ya kasance wannan ruwan gaba ɗaya shanye. Bari in tambaye ku, ruwa ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce, to amma ta halaka mutane. Iska ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce, amma ta halaka mutane. Tsawa da ake sama ai alama ce na hadari, kuma alama ce ta rahamar Allah, ba ta halaka mutane ba? Ta halaka mutane. Da haka daga lokacin da ka samu ni'ima, kada ka manta da Ubangijinka da ya maka wannan ni'imar, domin idan Allah ya ga dama komai zai iya faruwa. Abin da ya samu Adawa, Allah ce falan ma ra'au ko aridan mustaqbila audiyatihim qalu hadha me aridun mumtiruna. Allah ce bal huwa masta'ajaltum bi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinihim. Wannan zai nuna maka cewar wato ga hadari fa sun hango bayan sun ɗauki lokaci cikin fari, suna ta murna za a yi musu ruwa, suna ta farin ciki domin buƙatar ruwa ake da ita. Me zai faru? Allah ya ce ba hadari ba ne, Wata irin iska ce kuma azaba ce mai tsanani a cikinta, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a, ku yi hankali. In Allah ya maka ni'ima, ka gode wa Allah. In Allah ya maka ni'ima, kada ka yi amfani da ni'imar wajen saba Ubangiji, domin wannan ni'imar za ta iya koma ta zama maka tashin hankali da bala'i idan Allah ya so. Domin ni'imar daban, kai kuma ka ni'imti da ita ma, ita ma daban. Allah ne yake maka ni'ima, ka ni'imti da ni'ima, kuma Allah ne yake ni'imta ka da ita. Idan Allah ya ga dama, ni'ima sai ta zama maka bala'i. Allah ka sa ni'imar da ya mana ta ƙara zama mana ni'ima. Wannan shine addu'ar mu. To shine Allah tabaraka take cewa fanzur, idan ko haka ne, kai tsokaci, kai kallo, kaifa kana aqibatul munzarin, ta kaka ƙarshen waɗanda ake wa wa'azi yake. Duk mutumin da aka masa gargaɗi ya ƙi ji, ka je ka duba ƙarshensa. Shi farko gaba ɗaya ba komai ba ne. Ita shari'a ba ta kallon farko a wani abu. Babban abin da ya fi matuƙar muhimmanci a rayuwar bil adama shine ƙarshensa. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam ke cewa al'amalu bi khawatimiha, ya ce dukkanin ayyuka da ɗan adam yake kallo, ƙarshen shine abin da yafi kowane muhimmanci. Da haka zaka iya zama mutumin kirki, amma ƙarshen sai ta koma mutumin banza. Zaka iya zama mutumin banza, ƙarshen ɗan adam sai ya koma mutumin kirki. Shi yasa ƙarshen yana da matuƙar muhimmanci. Wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana irin waɗannan zantattukan, za mu zo da bayani akan sa. Aka akwai Bishir Hafi, lokacin da ya dirfafi mutuwa, wani abu ne ke fitowa daga bakinsa. Suna kallon mutumin kirki ne, shi kuma ke cewa hatta al'an, har fa yanzu ba a kai gaci ba. Kenan baka cewa mutumin kirki ne kai sai ka mutu a imani. Shine wala tamutunna illa wa antum bi muslimin, kar ka mutu sai kana musulmi. Shine abin da Annabi Yusuf yake cewa tawaffani mai musliman wa halikini bis salihin. Allah ka kashe ni ina musulmi kuma ka sada da mutanen kirki. Ƙarshen ka yana da matuƙar muhimmanci. Kullum ka rinka addu'a kana cewa Allah gyara ƙarshen ka. Ga mai jamin baki Malam Wanu, na faɗa masa akwai wata addu'a ban taɓa daina yin ta ba. Gashi yana kallo na. Na faɗa masa maganar nan zai kai shekara 21 da suka wuce. Na ce ba na barin yin addu'ar Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya azabil akhirah. Ga malam wane yana sauraron ku. Na ce ba na aji wannan addu'ar. Wata an ɗauki lokaci kamar shekara kusan 15, sai ya tambaye ni ya ce, "Malam, kana yin wannan addu'ar kuwa?" Sai na ce ina yi. Shine Allah ka gyara min ƙarshe na a duk al'amarin da na samu kaina, kuma ka tseratar da ni daga azabar lahira da wulaƙancin duniya. Koyo a Juma'a sai da na yi ta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da haka ƙarshen ɗan adam yana da matuƙar me mahimmanci, kada ku yi wasa da ita. To shi ne nake cewa fanzur, ka kalla ka gani, kaifa kana aqibatul munzarin, ta kaka ƙarshen waɗanda aka yi wa wa'azi. Sai Allah ya tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, to bayan waɗannan al'umma sun shuɗe kuma, to wani abu kuma ya faru. Dan al'umma sun shuɗe kuma, ba wai an daina rayuwa ba, za a ci gaba da rayuwa kuma za a ci gaba da yin zunubi. Shi zunubi ba a daina shi. Hasalan mutanen ƙarshe da za su zauna a duniya waɗanda suka aikata zunubi ne. Me Allah yake gaya mana?
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
To a nan Allah Maɗaukakin sarki sai yake gaya mai cewa summa ba'athna min ba'dihi, bayan shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai Allah ke cewa sai muka kuma tayar bayan shi, domin yanzu lokacin su ya wuce. Ku gane, Annabi Nuhu ba baya duniya, waɗanda aka halaka haɗin nan kuma ba sa duniya. Zuriyar da Annabi Nuhu ya ɗauka a cikin jirgin nan kuma ba sa duniya. Wannan ita ce duniya. Labari muke yi, Allah ya ceci Annabi Nuhu kuma ya halaka mutanensa. Yau da wanda aka ceta da wanda aka halaka, babu wanda yake wannan duniyar tamu. To haka mu ma zamaninmu zai zo, da kowa da kowa sai a waye gari babu, da mutumin kirkin da mutumin banza. To shi ne ke cewa sun sannan ba'asna, muka tayar, min ba'adihi, bayan rasuwar shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, zamaninsa ya riga ya fita. To sai muka tada wata al'umma. Suwa muka tayar?
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa rusulan, wasu manzanni ne ɗaya bayan ɗaya muka dinka turo kuma manzanni, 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 in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ila qaumihim, zuwa ga jama'arsu. Duk kuma manzo in aka turo shi, ana turo shi ne cikin al'umma da ta samu matsala a imaninta. To sai Allah ya turo musu manzo. To sai aka ta turo al'umma manzo, aka dinka turo manzanni waɗanda yake wannan manzannin suna da yawa. Allah yake cewa minhum man qasasna alaik wa minhum man lam naqsusum alayka. Akwai wanda mun baka kissarsu, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma waɗanda ba mu baka kissarsu ba, baka da labarinsu. Haka Allah ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzannin na da yawa, duk inda kai tunanin su nawa ne, suna dai da yawa. Allah ya ce wasu mun sani, wasu kuma ba mu san su ba. Haka suka dinka zuwa ɗaya baya ɗaya suna tafiya. To shi yasa manzon Allah, Allah ya ce da shi ya gaya manu, ya gaya wa al'umman Makka, qul ma kuntu bid'an minar rusuli, ba ni ne farkon manzanni ba, kafin ni an yi wasu sun shuɗe, kuma wasu abubuwa sun faru. Abin da ya faru a baya, walan tajida li sunnatillahi mai tabdila, wannan sunnar Allah, Allah baya canza ta. Duk dai abin da ya faru a baya shi yake faruwa a yanzu har gobe. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa summa ba'athna min ba'dihi, wato muka tayar bayan shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam rusulan, wasu manzanni, ila qaumihim, zuwa ga jama'arsu, faja'uhum bil bayyinati, suka zo musu da hujjoji qarara. Albayyinati shine hujja, wasu dalili wanda hankali baya iya karyatawa. Shi ta duk mutumin da ya karyata manzo, to kai ka san wannan ya samu matsala, domin duk dalilin da manzo zai zo da shi hankali baya iya karyatawa. Babu wani manzo da yake zuwa da hujja akan san ransa. Kowane manzo na zuwa da hujja ne akan wahayi daga wajen Ubangiji. Shi kuma Allah ya fi sanin mutum fiye da yadda mutum ya san kansa. Allah ce huwa a'lamu bikum. Allah ya ce na fi sanin ka kai fiye da kanka. Allah ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Allah ce na fi kusanci da mutum fiye da wannan jijiyar laka da jannayi naka. Allah ce na fi kusa da kai. Da haka Allah ya san ka. Tun da ko ya san ka, kuma shi ya turo da wa'annan mu'ujizojin da wa'annan bayyinati ɗin duk gaba ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya turo su. Kuma da Allah Ubangiji ya turo su, kai ka san ɗan adam in ya ƙaryata, shi ma ya san ya ƙaryata abin da ya yarda cewa gaskiya ne. To shine Allah tabaraka yake cewa sun zo musu bil bayyinati, amma fa ma kanu li yu'minu. Kun ji a matsalar dama can ba su kasance su yi imani ba. Duk wannan abin da aka musu ba su yi imani ba. Kun san dalili? Bima kazzabu bihi min qablu, saboda ƙaryatawar da suka yi a baya. Idan kai barna a baya, to sai kuma a dode zuciyar dan adam. To sai kuma ka tarar hujjoji suna ta zuwa, dan adam baya fahimtar su. Dalilai suna zuwa bil adama, dan adam baya iya gane su. Dalili, saboda ya ƙaryata a baya. Waɗannan manzanni da suka zo a baya aka ƙaryata su, to sai kuma aka doɗe zuciyar ɗan adam. Allah Ubangiji ya sauke a ce an yi an maka ɗaba'i na zuciyarka. To shi yasa Allah ke cewa wannan abin shi ya hana su yi imani da waɗannan manzannin da suka rinka zo musu. Shi yasa idan kuka duba, wato saƙon da manzannin suke zuwa da shi ɗaya ne, jawabi da ansar da ake ba manzannin ɗaya ne, kalmomin da ake faɗawa manzannin iri ɗaya ne. Duk wani manzo in ya zo sai an ce da shi sahirun aume majnun, sai a ce ko matsafi ko a kira shi mahaukaci. Allah ya ce atawasau bihi, wannan kalmar wai wasici ake yi da ita tun daga farko har yanzu, domin tun wancan karyatawar da aka yi, to sai kasance kuma zukatan al'umma irin wannan sai zukatan ta dole, to kuma sai kasance imani ba a shiga cikinta. Allah Ubangiji ya sauke. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kazalika, kaga kamar haka Allah yake cewa na ɗaba'u, muke yin damƙa ala qulubil mu'tadin, akan zukatan waɗanda suka wuce gona da iri, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutum ya tambaye kansa, Allah Tabaraka wa ta'ala na faɗa mana cewar mutumin da ya riƙe son zuciya a matsayin abin bautarsa, to Allah kuma zai batar da shi akan wani ilimi, zai sanya rufi a zuci, a idanunsa ya rufe, kan nan zuciyarsa kuma Allah Ubangiji zai doɗe ta. To idan kuma aka doɗe idan shi kenan, to aka doɗe idan shi nake cewa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim Saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Sai ka taro an toshe bayan, an toshe gabansa, baya iya ganin gaskiya ko mithqala zarrat, domin shaidan ya riga ya tasiri a kansa. Kun san shaidan da Allah ya tsine masa albarka, ya ce summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min me wa an aymanihim wa an me wala tajidu me aktharuhum shakirin. Shi ɗaya ke ce wallahi sai na zo wa ɗan adam ta gaba, sai na zo wa ɗan adam ta baya, sai na zo wa ɗan adam ta yamma, na zo masa ta kudu, na zo masa ta arewa, na zo masa ta dama, na zo masa ta hagu, na zo masa ta ko'ina. Allah sai ka wayi gari mafiya akasarin bayan ka ba sa iya ce da kai mun gode. To kuma wannan mun gode din ita kawai ake buƙata gurinka. In ka ji ka ce ka musulunta, ana nufin ka gode. In ka zama kafiri shine baka gode ba, domin godiya shi ake kira musulunci, na gode. To shi sa duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka na ni'ima ka kasa cewa da Allah ka gode, kai ko wani irin butuli ne. Innal insana li rabbihi me lakanudin. Lalle bil adama Allah yake cewa wallahi butuli ne ga ubangijinsa. Allah ya ma komai amma ka kasa buɗe baki ka cewa Allah ka gode. Wannan godiyar ita ce fa kalimatin shahada. Kawai ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya aikata wannan shi kenan ya zan mai godiya. Amma fa kada ku manta, sai ya zan da gaske faɗe ta, ba da munafuci ba. Dan shi kuma munafiki shi ma ya ambace ta amma ba za ta masa amfani ba. Da haka lokacin da ka kalmar shahada ka tabbatar da gaske kake, ba kuma da ƙarya kake ba. In ƙarya kake yi ko kuma ka faɗe ta ne kawai domin ka ji mutane suna faɗa, to haka wani zai ba da ansa a kabari. Za a tambaye shi game da manzon Allah, a tambaye shi game da addini. In an tambaye shi game da addini sai ya ce ya ji mutane suna faɗin wata kalma ne shi ma ya faɗa. To idan ka zan haka to an samu matsala. To dole ka san me kake faɗa a matsayinka na bil'adama, ka san ma'anar kalimatin shahada, ka san ma'anar musulunci, ka kuma san kai ɗin waye kai. Allah Ubangiji mana jagoranci. To anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, to za mu tashi aya ta 75 a cikin suratul Yunus, wanda za mu fara bayani ne akan Annabi Musa da Annabi Haruna cikin irin waɗannan manzanni da Allah ya dinga aiko su bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah Ubangiji mana jagoranci, Allah kuma Ubangiji ya sanya albarka a ciki. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace, Malam, is it permissible to raise hands for dua after fard prayer?
After what?
After fard, yes, prayer. Yace reference the book by Dan Fodio because I enjoined raising my hand to pray.
Wato, from the beginning, Islam is not about what you enjoy. It's about what is permissible. That you are enjoying something doesn't mean that you are doing the right thing. But as long as what you are doing is permitted, and at least you are following the footsteps of the Holy Prophet or the Sahaba, or at least it is Allah subhanahu wa ta'ala that instructed you to do so. There is nothing wrong in raising hands to pray for Allah subhanahu wa ta'ala during dua, but it has not been reported that the Holy Prophet Muhammad did so after the first prayers. Did you get it? But even during Jum'at prayer, somebody demanded that the Prophet will at least make a supplication for rain, and the Prophet did so by raising his hands up. But after the first prayer, you say you are raising your hands up to pray for Allah subhanahu wa ta'ala. Yeah, I'm not against you doing so, but it has not been reported that the Prophet did it. And as long as you want to be among the resident of Jannah, you can only achieve that by Following the footsteps of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, because if you really love the Prophet sallallahu alaihi wasallam, I know you will do exactly what the Prophet did and abstain from anything that the Prophet abstained from. But I'm not telling you it is haram, but I will only advise you to follow the footsteps of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, because we know nothing about religion unless when the Prophet said this is religion. So ba mu iya sanin me addini sai lokacin da manzala ce da mu me addini. Ba na cewa ka yi kuskure in ka ɗaga hannayenka bayan sallah ta farilla ka ne ya Allah da addu'a, sai daidai ba mu rawato manzon Allah yayi ba. Ni kuma na kan so abinda manzon Allah aka rawato yayi mi ya ishe mu. Ban ce ka yi kuskure ba, ban kuma kushe ka ba, amma ina kallon bin manzon Allah daki daki akwai riba a cikinsa. Gaskiya akwai romo kuma akwai alheri a ciki. Domin aka tambaye ka ran tashin kiyama, dan me yasa kai kaza, ce dan na ga manzon Allah yayi ne. Ina kallon ka tsira, akalla kana da aya, laqad kana lakum fi rasulillahi me uswatun hasana. Aka ce me yasa ba kai ba? Ce wallahi ban ga manzon Allah ya ba ne. To ai ka samu hujja, dan Allah haka ya ce da kai. Amma in kai abu aka tambaye ka me yasa kai, kuma ka fara kama kama, ni ina tsoro. Da haka ba kai laifi ba a wurina, dan ba ni nake ba da lada da alhaki ba, amma dai ka bi manzon Allah.
Alhamdulillah. Wani ce, assalamu alaikum. Ya ce, Malam, between my siblings who we share the same mother and my siblings who we share the same father, ya ce, which one has more right on me?
All of them have right. All of them have right. All they have right. So you have to respect them, provide for them, and do what a big brother supposed to do or a brother supposed to do to his siblings. Did you get it clear? So the question of discriminating just because you are the same father with this and this one you are the same mother and father, this is Shakiki and this is Leabi, I think it's not, it's uncalled for. So at least they all have equal right as your siblings. Let me just tell, not even them, even me, I have same right to you because of what? I'm a Muslim. Innamal muslim, innamal mu'minuna, innamal mu'minuna fa aslihu. To what is it? We are all brothers and sisters now. So respect me. Ban ce ka bambance ba, sai dai wajen gado, shaƙiƙi a wajen gado ya fi ƙarfi akan wanda yake mai li'abbi. To shi kuma wajen gado ne kawai, amma ba wajen kyautata ba. Wajen kyautatawa duk ɗaya suke. Har ni ka kyautata min, an gane? Saboda ni ma ɗan uwanka ne. Ba ji ba? Ni da ba na cikin su ma, ka gani? Ka kyautata min, ka mutunta ni, kar ka cuce ni, kar ka zalunce ni, kar ka mun wani abin da zai zama abu da ni ma kada in ma. To kuma me kuma wani haƙƙi kake nema daga can? Kuma ina jin yunwa ka bani abinci, kai ma in kana ji in baka. Wannan shine addini. Amma ka rinka tunanin a wannan dan uwana ne, wannan ba dan uwana ba, wannan baban mu ɗaya, wannan baban mu ɗaya ba. Ina ganin aji wannan gefe guda ɗaya. Duk ƴan uwanka ne, kuma dukkaninsu Allah zai tambaye ka akan su.
Alhamdulillah. Wani ce, assalamu alaikum. Ya ce, Malam, between my maternal aunties and paternal aunties, who has more right on me?
Kai, har yanzu dai abin ɗaya ne. Har yanzu abin ɗaya ne. An ce wa ulul arhami ko ba'duha aula me bi ba'din fi kitabillahi, ko ba shi kake so ka faɗa ba? Akramukallahu malam, duk suna da right. Kowanne kuma sai ka kai masa me ziyara na zumunci. Yan uwanka na ɓangaren uwa a kai musu ziyara, na ɓangaren uba su ma a kai musu me ziyara, a yi zumunta. Ina fata an fahimta. Eh, sai dai akwai wasu haƙoƙi da waɗanci suke tafiya. Misali yanzu in ka kisan kai, Allah ya sauke, na kuskure, to na ɓangaren mahaifinka su ne paternal side, su za su biya diya. Kaga su kuma tashin hankali ka sa su a ciki. Haka ne? Na uwa kuma suna kallon ka, su ba sa cikin wannan biyan me diya ɗin. Ina fata an fahimta. Kuma waɗancan na ɓangaren uba su ne kake ansa sunansu, da an ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu me inda Allah. To sai ka ɓangaren nan. Amma wajen kyautatawa da zumunci duk ɗaya ne. So shi ma tambayar nan ba na son ta. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Kawai ni ba na son tambayar. To me amfanin tambayar? An gane me nake? Kada so ka ji in wannan ya fi wannan. Wannan abin da kake faɗa sai ka mutu, sai mu duba wa zai gaje ka. Ba ka rayi. Amma in kana duniya, kowane sai ka mutunta shi, kuma kowane za ka kai masa ziyara.
Kowanne za ka yi zumunta da shi. So babu magana wa ya fi wani. Allah mana jagoranci.
Sun ƙara.
Announcement. To, alhamdulillah, malam ya zo ƙarshen karatu na yau. Kuma kamar yadda muka sani, akwai shirye-shirye da masallaci take gudanarwa, kamar ciyar da gajiyayyu da mabukata, da kuma ɗaukan tallafin marayu wajen ganin cewa an samar musu da sutura, wato na sallah. So a cikin wannan shirin muka ƙiyasce cewa kowanne mutum ɗaya da muke so mu ciyar, masallaci ta yi budgeting 1500 naira, naira 1500. Sannan kuma marayun da muke so mu ga mun yi musu tufafi na sallah, mun yi budgeting kowane maraya ɗaya mun yanke mishi naira 15,000. Kamar da muka sani, tun daga farko watan Ramadan muka fara neman tallafin nan. A yau ɗin nan muna da akwai 'yan uwa da suka taimaka, suka tallafa ma wannan mabukata, wato marayu. Mun samu taimako na taimaka ma marayu mutum 59. So idan muka diba cikin mutum 100 da muka kiyasce, muka ce shi mafi kankancin da za mu nema mutum 100, so mun samu na taimakon mutum 59. Sanzu idan muka diba, muna da sauran mutum 41 kenan da muke so mu cike wannan gurbin na mutum 100. Amma ko da mun kai 100, za mu ci gaba da nema insha Allah. So wannan shine bayani da nake so in yi. Kar a gajiya, a ci gaba da tallafa ma marayu. Kuma yana ji liman da zuwa cikin huduban shi ya ƙara jaddada mana inganci da romon da ke cikin taimakawa. Mala'iku ne guda biyu suke addu'a ga masu tallafawa da wanda aka tambaye shi kuma bai bayar ba. So a cikin wanda ya tallafa cikin dukiyan shi, so yana da babban romo a wurin Allah, kuma mala'iku ma za su yi mishi addu'a Allah ya ƙara buɗaɗa mishi arzikin shi. Sannan kuma wanda aka nemi taimako a wurin shi ya kasa taimakawa, kuma gashi yana da shi amma shaidan na yi mishi a wannan whispering a kunne, ya ƙi taimakawa, to mala'iku za su yi mishi addu'a Allah ya ɗora mishi wani asara a cikin wannan dukiyan shi. So da mu yi asara wanda babu lada, a gara mu taimaka mu samu lada. So yan uwa, muna ƙara neman taimako mu ga cewa mun faranta ma wannan marayun ranar sallah, ko da babu iyayensu su ji kaman cewa iyayensu suna raye. Muna fatan Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya agaza mana, kuma Allah ya ƙara tallafa mana dukiyarmu. For the benefit of those who don't understand Hausa, as part of the project of the mosque, alhamdulillah, we have two projects at hand, and one of the projects is to see how can we give shelter, clothing to the orphans. And the mosques have decided that each an orphan has been taken care of his budget of 15,000 naira per head. So, and we are looking for how to shelter or clothe 100 orphans minimum. When we meet to the standard of the 100, we will still keep on requesting for more. So as of today, we have gotten donation for 59 orphans, and our minimum is 100. So looking at that, we are still looking for 41 of people that will take care of that. And part of the sermon of the Imam, he made it clear that there are two angels who pray for people. One of them, when they make a request, seek for your assistance, when you give, the angel will pray for you. Allah should multiply in manifold for you. And for you who has the resources, and when they requested for it, and Shaitan will be whispering to your ears, "Don't give, if you give, you'll be starved financially, this and that." The angel will pray that Almighty should cause a calamity that will befall your wealth. So for us to get the negative side of it, we indulge ourselves to please rise up to make donation to these orphans. And we know it's the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam that the Prophet said, those who take care of orphans, we are going to be like this in the day of judgment. So we pray we should be together with the Prophet sallallahu alaihi wasallam for taking care of orphans. And last year, we have that issue when Imam was giving the tafsir. His child was being sponsored of his Salah clothes, and he looks more beautiful. His clothes look more beautiful than the others. So when the friends saw him and they say, "Why are you looking more beautiful, you that you don't have father?"
He said, "Ai ni maraya ne. I'm an orphan." And the other child went home and told his dad that, "Dad, I want to be an orphan." And the dad was like, "So why did you want to be an orphan?" He said, "That orphan clothes is more beautiful than mine." So this is the mentality and mindset we want to put on their colleagues within the community, not to look down or underrate their capacity, but they should look more take away, carried away than even those of us that are alive. So we seek your indulgence that you should come up to make your contribution, either in cash, either in kind. The door is open, and we are assuring you that we'll reach to the doorsteps of these orphans and widows, inshallah. May Allah Almighty give us the means and ability to assist these orphans. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.